Allah nan zaka.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Kai, gudu zan.
Fa na ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai. Na ga alama.
Move, my friend.
Asamu!
Ka kiyaye ni, ka kiyaye.
Kai, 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 kai. Me yasa baka da hankali ne? Kai baka ga abin da ya mana ba ne? Ko baka taimakon da ya mana ba? Sarki, duk da na san cewar idan ka so ka ɓace, za ka ɓace.
Tuntuni, tuntuni, shi wannan da yake wani rawan kai, idan da na so wallahi ba za a ƙara sunan da ni ba, tuntuni na ɓace. Bat!
Kaga wannan taimakon da kai hukumar 'yan sanda, ina tabbatar maka za ka samu sassauci akan abin da za a yi.
Ni fa har yanzu ban yarda da mutumin nan ba.
Eh?
Ban yarda da shi ba har yanzu.
To wannan ƙoƙari da taimakon da ya hukumar 'yan sanda, kai da ka shekara 30 kana aikin nan baka yi ba. Barawo ƙwaya ɗaya gagare ka. Yau ji mutanen da ya samu kama. Nonsense. A da Allah sarki, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene?
Addu'a nake.
Kana motsa baki, me yake faruwa?
Addu'a nake. Irin wa'annan
Amma addu'a ka rasa inda zaka yi sai a nan zaka yi mana addu'a.
Wayannan mutanen suna cikin kuma addu'a, wa'annan za a
To la'asar ma baka yi ba sai a nan, karkare na mana hankali. A ofisa.
Ko da dai kotu ta tabbatar da Audu manomi ya zalunci sarkin noma, tunda shaidun da ya gabatar sun tabbatar da haka a gaban wannan kotu, kuma shi bai Musa ba game da abin da ya gabatar na ƙarya. Don haka bayan ya biya shi dukiyarsa da ya handame, kuma zai biya shi naira miliyan 20 na ɓata masa suna da ya yi. Kuma za a miƙa kuɗin ga magadan sarkin noma saboda yanzu baya duniya. Kuma zai zaman gidan yari na shekara 5 saboda abin da ya aikata na game da sarkin noma. Su kuma shaidunsa da suka ba da shaida ƙarya, kowannensu zai zaman shekara 3 gidan yari ba tare da tara ba.
A taimake ni alƙali, yanzu ma a gidan yari nake. A taimake ni in cika a gidana, a yi haƙuri.
Shi kuma Haladu, duk da kayan da aka sata ko da dai an dawo da su, wa'anda kuma suka ɓata an biya. Bayan haka, wannan kotu ta yi duba kuma ta yafe musu domin ta kalli irin nadamar da suka yi, sai dai ina musu fata da su kori gaba a wannan laifuka kuma su zamanto mutane nagari.
Yes, sir. Sir, my mission was completed. So zan koma bakin boda inda na saba gwagwarmaya da fada da 'yan fashi da makami da masu dabashin crude oil da masu kidnapping da yadda duk wani mara gaskiya in ya zo muke san yadda za mu yi dagula hankalinsa. So da idan wani abu ya zo ya gagare ku kwa iya nema na.
Kai, kan na gafara can. Sha-sha-sha wanda ma bai san irin aikin da yake ba. Tun da aka kawo ka, tun da ka zo nan, ka gaya mu wani ƙoƙari da kai da wata jajircewa da kai. Magana ake ta sarkin barayi. Sarkin barayin nan kuma shi ya kama kansa da kansa. Ba kai ka kama shi ba. Who are you? Har zaka ce wani wai in wani abu ya sami wai ai alatin naka.
Ranka ya daɗe, kai ne kake ganin wannan. Amma yanzu a headquarter ana nan ana organizing, ana haɗa gagarumin walima wacce za a yi min, wanda gwamna da shugaban ƙasa ma zai je gurin ba in ba wasa ba. Ranka ya daɗe. A ba wani abun nan ba ne ranka ya daɗe ki ta a. And please, Allah ka gaishe mun da mahaifiyarka, sannan ka ƙara gaya mata ina mata sannu. Amma fa idan kana son ka ƙara samun ci gaba, ka ɗaukaka, tauraro ka ta sake haskawa, Obeha. What? Obeha.
A Haladu.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Nawa.
Ai ni na ga ina ciki na ga ana ta shiga da abinci kala-kala, har da yadin shadda. Kai Haladu, ai wannan hidima ta yi yawa.
Ha baba ba, ai babu komai, ai babu komai, babu komai, ai akwai ne. Inda babu ai ba za a yi ba baba. Kuma yanzu wane ne nake da shi da zai ci dukiya na? Ai sai dai kuɗin tunda babu uwa babu uba.
Allah ya ji kan sarkin noma.
Amin.
Haka muka ringa tsinewa bawan Allah nan bai ci ba bai sha ba. Ka inna lillahi wa inna.
Ba komai, ai ya wuce, komai ya wuce baba.
A'a Haladu, ai ba za a ce ba komai ba. Fatanmu tsinuwan nan duk da muka yi wa sarkin noma, Ubangiji Allah ya tattara ta ya kai kabarin Audu manomi. Shine cikar burinmu.
Allah dai ya yafe musu duka ne baba. Allah ya yafe musu duka.
A'a, banda Audu. Talatu, kin faɗa masa saƙon nan? To, Haladu, abin da za a yi gobe ko jibi sai a yi a gama. To, ka gaida gida.
Na gode wa Allah mijina a yanzu da zan aura ba ɓarawo ba ne, sarki ne a yanzu, amma fa ba na ɓarayi ba.
To, sarautar me kenan kika naɗa ni?
Sarautar birnin zuciyata.
To ai ko zan so ki haɗa min sarautar biyu. Ki haɗa min duk da sarauta ta ta baya ta sarkin ɓarayi. Saboda me yiwa ta yi amfani nan gaba kaɗan.
Sahibata,
Sahibina,
kama hannuna ki riƙe,
kama hannuna ka riƙe.
Sahiba taho gare ni karki bari ni, zuciya ke kaɗai take tsumaye.
Sahibi zo gare ni kar ka bar ni, zuciya kai kaɗai take tsumaye.
Burina ko da yaushe shine na kasance tare da ke. Kin samu guri a cikin raina, zuciya ta ki mallake. Duk mai burin ya ga bayana shine ya raba ni da ke. Sahiba gare ki zan fake, karki bar ni in zo da hawaye.
Ka zama farin ciki na raina wanda zuciya take marari. Idanuwa suna biɗar ganin ka, ni da kai nake alfahari. Auren ka zuciya take buri, ko da yaushe ina nazari. Farin cikin kashi ne alkhairi, cikin bacci na kai nake tunani.
Tauraruwa ni ne tauraro, kunnuwanki ni yake sauraro. Da san ki rayuwa ke tinƙaho, cikin maza na zan fasa taro. Da kin zamo uwar 'ya'ya guna, na alkawar maza ne miki horo. Muryar ki ko da yaushe na sauraro, amana da ni da ke.